A inda na tsaya shi sai ya ci gaba. Annabi Zakariya kafinta ne. To kaga ɗansa zai zo ya ɗora shi ya nemo musu idan shi ya gaji. Shi yasa da ya zo addu'a ya ce rabbi inni wa hana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba. Ni yanzu na gaji, kashi yayi tsofe, kashi yayi rugurugu, sannan gashi kuma yayi furfura. Ka bani yaron da zai taya ni. To amma mutane da yawa suna kafirce wannan ni'ima. Sai kuma waɗanda su kuma yanzu saboda zamananci irin na tsiya, shine mutum Allah ya bashi abin da zai rufa asiri ya iya riƙe 'ya'ya, amma kuma yana jin tsoron talauci da baya so wani ɗa ya zo gidansa balle ya ci abinci. Matarsa tana ɗaukar ciki a zamanin da sai an haifu kafin ransa ya ɓaci, shi kuma yanzu ana yin ciki ransa zai ɓaci. Cikin jahiliya wa idza bushira ahaduhum bil unsa, sai an haifu ya jira mai aka haifa, idan ya gama cece kafin ransa ya ɓaci. Amma yanzu ana zuwa aka yi pregnancy test aka ce positive, sai ransa ya ɓaci. Me yasa zaki ɗauki ciki? A jiya zubar. Shikenan ya zama alma'udatu sura. Allah ya tsare mu da wannan. Shine alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran. Shin baka ga waɗanda ni'imar Allah kuma suka maida ita ta koma butulci ba? Ni'ima ce fa Allah ya ce wa amdadnakum bi amwalin wa banina, muka ba ku ƴaƴa, muka ba ku dukiya. Shi kuma yanzu yana son a bashi kuɗi na makar a bashi ƴaƴa. Kuma abun mamaki akan ƙyashi a duniya da hasada da baƙin rai shine kana yin baƙin rai wa ɗan da ka haifa. Ai inda za ka yi rowa ma wani kare ya shiga gate ɗin gidanka ya ci maka abinci a barkarenka ya cinye da dama dama, amma ɗan da za a haifa a gidanka kana jin haushi kare zai cinye maka tuwo. Allah wadaran irin wannan zuciya. Idan ba ka son ɗa, kar ka haifi ɗa. Ba a hana, ba a sa ka dole sai ka haifi ɗa ba. Kana iya zuwa ka je ka yi planning, ka je ka yi yan dabarbarunka, idan sun kama sun ci shi kenan. Amma ana ɗaukan ciki ka haƙura, wannan daga Allah ne.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.